Assalamu alaikum masu kallon mu. Barkamu da haka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shafin labaran mu na yau da kullum. A yau labarin mu kan ɗan wasan tsakiya ne na Manchester City, Matheus Nunes, ya karaɗe duniya. An kama ɗan wasan ne bisa zargin satar waya, zargin da ya jawo hankalin duniya musamman ga masoya ƙwallon ƙafa. Wannan labari ya zo da mamaki ga magoya bayan ƙungiyar da kuma 'yan wasan ƙwallon ƙafa gaba ɗaya. Watanni daga wasu kafofin yaɗa labarai sun bayyana cewa an kama Matheus Nunes, ɗan wasan tsakiya na Manchester City, bisa zargin satar waya a cikin wani yanayi da har yanzu ba a fayyace cikakken bayaninsa ba. An ce lamarin ya faru ne a wani lokacin da ake gudanar da bincike kan zargin satar kayan mutane da suka ƙunshi wayoyi da kuma sauran kayayyakin lantarki. Yayin da magoya baya ke mamakin wannan lamari, rundunar 'yan sanda ta tabbatar da cewa ta gudanar da cikakken bincike game da lamarin domin tabbatar da gaskiyar zargin. Matheus Nunes, wanda aka fi sanin sa da bajintarsa a tsakiyar fili, yana daga cikin fitattun 'yan wasa da suka taka muhimmiyar rawa a ƙungiyar Manchester City tun bayan shigowarsa. Halin yanzu dai, hukumomin kula da ƙwallon ƙafa suna nazarin yadda lamarin zai shafa a matsayinsa a ƙungiyarsa da kuma rawar da zai taka a wasanninsa da ke tafe. Kama Matheus Nunes ya kawo tambayoyi da yawa ga masoya ƙwallon ƙafa game da makomarsa a Manchester City, duk da cewa ana ci gaba da gudanar da bincike. Masoya da kuma 'yan wasan ƙungiyar za su jira ganin yadda lamarin zai kaya, ko zargin nasa gaskiya ne ko kuma ba haka ba. Wannan labari zai ci gaba da ɗaukar hankali a duniya baki ɗaya. Kasance tare da mu a cikin shafin labaranmu na yau da kullum domin samun ci gaban labarin nan ko kuma sabbin labarai da zarar mun ɗora. Kada ku manta, ku danna subscribe da ƙararrawa. Mun gode.